Bismillahirrahmanirrahim. Bai sauraro, Assalamu alaikum. Barkam da sake kasancewa da ku a wani sabon littafinmu mai suna Dambarwa, mallakar Zulai Sabitu. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin darasin da ke tattare a cikin wannan labari. Daga kan step ɗin gidan ta sauko cikin sauri ta nufa hanyar fita. Mamanta ce ta yi saurin cewa, "Safna, ina za ki je haka?" "Mama, ai ban san kina zaune ba, zan je gidan su Salma ne. Ta ce na yi sauri na zo." "To kar ki daɗe don Allah." Bata ma tsaya amsawa ba ta fice daga gidan domin bata cikin hayyacinta. Sauri take ta je domin jin abin da ƙawar ta ke son faɗa mata. A bakin gate ɗin gidan su Salma ta yi fakin, ta fito da sauri ta shiga falon gidan. Suka gaisa da maman Salma, ta nufi wajen ƙawarta. Akan gado ta tarar da ita, da gudu ta nufe ta ta ce, "Allah Safna, burina ya kusa cika." "Wanne a cikin burukan naki?" "Dad ya yi min miji, kuma ni na san zaɓin Dad ba ƙaramin mutum ba ne." Tsaki Safna ta ja kafin ta ce, "Na yadda baki da hankali. Banda yarinya ce ke, in banda hauka irin naki, biki san waye mijin ba, kin taɓa ganin shi? Amma tsabar son kuɗi da son duniya kike murna kawai dan kin san zaɓin Daddy mai kuɗi ne." Shiru Salma ta yi, ta ma rasa abin cewa. Safna ta ci gaba da cewa, "Dama da gaske kike kullum idan kika ce ke mai kuɗi zaki aura? Safna, kuɗi duniya ne, auren mutum da ba shi da kuɗi hatsarin gaske ne, domin kuwa kullum cikin wahala ki ba za ki huta ba ko kaɗan." "Rufe min baki sakarya kawai. To idan kuma yana da wani mugun halin fa?" "Ba wani mugun hali, ke dai ki mini addu'a kawai." "Dan Allah Salma, me yake faruwa da ke? Kuɗin banza kuɗin hofi, ana yin aure da soyayya ma ya aka ƙare, bare kuma auren san duniya, auren da biki san abin da zaki tarar a can ba." Shiru tayi tana nazari, ba wai don maganar ƙawarta ba, kawai dai tana tunanin rayuwarta ne da sabon mijin nata. Hankalinta gaba ɗaya ya nufi a irin rayuwar da za ta yi a gidan mijin nata. Safna ta ce, "To waye shi?" "Wallahi ƙawa ban sani ba, ina jiran Dad ya zo ya yi min bayani. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi sis. Bari na tafi, mom ta ce kar na daɗe." Tana gama faɗin haka ta bar gidan cike da mamakin Salma da jarabar son kuɗinta. Washe gari tun safe mom take shige da fice, yau yayarta za ta zo gidan domin ba a garin take ba. Safna da yanzu ta tashi daga barci ta fito falon ta ce, "Morning mom, ina Abba?" "Ya tafi airport ɗauko su Anti Maryam." Ido ta zaro ta ce, "Tab, da Anti Maryam za ta zo ban sani ba ni kam." "To dama ya za a yi ki sani, ke ce kullum ba kya gidan nan, bari uwarki ta zo sai na faɗa mata." "Yi haƙuri, kar ki haɗa ni da ita, bari na taya ki aikin ko." Haka suka gama suna hira kafin Safna ta koma ɗakin ta ɗaukar wayarta. Da sallama su anti suka shigo falo, da sauri mom ta rungumi ‘yar uwarta suna murna. Bayan sun zauna ne aka buɗe ƙofar falon, wani saurayi ne dogo fari mai kyau ya shigo falon. Da sauri ya zo ya rungume mom ya ce, "Mama na." "Na'am Muhammad, ya aikinka?" "Lafiya ƙalau mom." Hirar yaushe gamo suka fara kafin can Safna ta shigo falon da sallama. Anti Maryam ce ta amsa kafin ta ce, "To takobi, kullum mutum a ɗaki da baya isar ki ma zaman ɗakin." Dariya ta yi kafin ta zo ta rungume ta ta ce, "Daɗi na da ke mama, komai sai kin faɗi." Dariya suka yi kafin su shiga gaisawa. Bayan sun ƙare ta ce, "Yayi Shiram, shiru fa, ba wani sai yanzu kika ga damar yi min magana, ni na isa ina tsaraba ta." "To uwar gajen haƙuri, zo mu je na baki." Ɗakin da aka tanada domin shi suka shiga, ya fara buɗe kaya yana ciro mata da tsarabarta kamar yadda ta buƙata. "Yaya, kawai ya ce, "Ina Anti Maisha?" "Ohon mata, kira ta ki tambaye ta." "Haba yayi, daga tambaya? Allah Safna, bana son surutu, tashi ki bani waje." Tashi ta yi da kayan tsarabarta ta bar mishi ɗakin. "Suwaiba, Suwaiba." "Na'am anti, gani nan zuwa." "Yauwa, magana ce akan Shirem da Safna, je ki kira mini Alhaji Abubakar." Anti Maryam ta faɗa bayan mom ta zo ta zauna. Da mamaki ta koma ta kira mahaifin Safna. Bayan sun dawo anti ta ce, "Alhaji, ka sani sarai alƙawarin da na yi wa mahaifiyarka lokacin da take kan gadonta na mutuwa, kuma lokaci yayi da zan cika wannan alƙawari." Da mamaki mom take kallon su kafin Anti Maryam ta ce, "A lokacin da Hajiya Sa'a ke gaɓar mutuwa, ke Suwaiba mun riga da mun cire tsammani da tashinki daga rashin lafiya tun bayan haihuwar Safna da kika yi. A lokacin Shirem na kula da ita, ni ina jiyarki da ita kuma Hajiya Sa'a." Sosai Safna ta shaƙu da Shirem kamar shi ne mahaifiyarta. Ganin haka ana gobe Hajiya.
Sa'a za ta rasu, ta bani amanar Safna, ta ce mu kula da tarbiyyarta, sannan ta saka Abubakar yi mata alƙawarin ba zai taɓa yi miki kishiya idan har Allah ya tashi kafaɗarki. Sannan kuma ta ba mu wasiya akan Safna ba ta da wani miji sai Muhammad. Mu tabbatar mun cika wannan alƙawari. Ta yi shiru ta nisa kafin kuma ta ce, Alhaji Abubakar, a cikin duka burin Hajiya wannan ne kaɗai bai cika ba, domin ba shakka mun ba Safna tarbiyya kamar yadda ta buƙata, sannan kai ma ka cika alƙawari domin har yanzu baka yi sha'awar yin wani auren ba. Yanzu Safna ta kai shekaru 22 kuma ta isa aure, don haka ina mai yi muku umarni da a ɗaura auren Muhammad Shirem da Safna. Cike da mamaki mom take kallon su ta ce, haba anti, haba Alhaji, ta ya za ku ɗaukar wa Mama Sa'a wannan alƙawarin? Yanzu kuna da tabbacin Muhammad yana son Safna? Kar ku cutar da shi don Allah. Tsaya ki ji Suwaiba, kar ki ɓata ranki a banza, domin wallahi ko bayan raina sai Muhammad ya auri Safna domin cika burin matacciya. Tana gama faɗar haka ta nufi sama har ta kai bakin step ɗin ta tsaya ta ce, kuma ki shirya domin da Safna za mu tafi. Daga haka ta fice a falon. Mom ta kalli Dad ta ce, dan Allah ta ya kuka yadda da wannan maganar gaba ɗayan ku? Rasa abin da zai ce yayi kafin ya ce, Hajiya dan Allah ki yi haƙuri, kin san sare maganar nan ba za ta tashi a yanzu bayan shekaru 20 ba. Cike da jimami ta gyaɗa kai kafin ita ma ta bar falon. Washe gari tun safe Shiram ya fito falon gidan, can sai ga Safna kallon shi ta yi da mamaki kafin ta ce, yaya har ka tashi? Ina tashi sis, wani mummunan mafarki na yi sis, abin babu kyawun gani. Me ya faru? Mafarki na yi wai na aure ki sis. Aure kuma? Eh wallahi sis, bana son faɗar abin da na gani. Ka kwantar da hankalinka yaya, ni fa ƙanwarka ce kuma ƙawarka, taya ma za a yi na aure ka? Bari kawai, shi ya hana ni barci sis. Kar ka ji tsoro yaya, za ka auri zaɓinka insha Allah. Duk ba wannan ba ne yake bani tsoro sis, idan na aure ba zan kula da ke ba, ba ma zan iya sauke haƙƙin da ya rataye a kaina ba, saboda ke shaida ce sis, bana son ki, ina miki soyayya ta yaya da ƙanwarsa ne. Na sani yaya, kuma idan har mafarkinka ya zama gaskiya farin cikinka zai rushe da duk wata walwala, ni kuma ba zan yi fatan hakan ba. Kai yayana ne, duk abin da nake fata ba zai wuce na ganka a cikin farin ciki ba. Gara ku shirya zama da juna a matsayin mata da miji domin babu makawa sai dai idan ɗayan ku ne ya mutu. Gara ku fara shiri, sati mai zuwa ne ɗaurin auren ku, Anti Maryam ke faɗi yayin da take ƙarasowa cikin falon. Da mamaki suke sauraron ta har ƙarshen maganar. Shirem ya ce, Ummi me kika ce? Muhammad abin da ka ji na faɗa, wallahi aurenka da Safna sai dai wani ikon Ubangiji idan kaga an fasa shi, domin ko Alhaji Abubakar bai isa ya hana ba. Safna ta fashe da kuka tare da durƙushewa akan gwiwarta ta ce, Ummi karki min haka, rufe min baki Safna, wallahi wallahi idan wani a cikin ku ya kuma yi min maganar auren ku sai na saba mishi a gidan nan. Tana gama faɗin haka ta bar falon. Shiram kamar rai a matuƙar ɓace ya figi ɗaya daga cikin motocin gidan ya bar gidan. Gudu yake sosai kamar zai tashi sama. Tunani ne fal ransa. Safna rasa abin da yake mata daɗi ta yi. Ta daɗe a wajen a zaune kafin ta bar falon zuwa ɗakin mom ɗinta. A zaune ta tarar da ita kafin ta faɗa jikinta ta ce, Mom kin ji abin da Ummi ta faɗa? Safna daga ke har Muhammad haƙuri za ku yi domin babu yadda zan yi. Tun jiya nake faman shawo kanta amma abin ya wuce duk yadda kike tunani. Mom ya zan yi ne? Haƙuri kawai za ku yi, ku rungumi ƙaddara. Idan Allah ya yarda babu abin da zai faru, kuma ina da tabbacin Muhammad ba zai wulaƙanta ki ba. Share hawayenta ta yi kafin ta bar ɗakin zuwa nata. Alhaji Imrana ne zaune a falo ɗin shi, wasu takardu ne a gaban shi, wayarsa ta yi ƙara kafin ya ɗaga. Alhaji Alhassan ne. Ina ofis ne. Alhaji, dama dan na shaida maka an gama maganar komi, ƙarshen satin nan iyayen yarinyar suka ce ku zo. Ɗan murmushi yayi kafin ya ce, to babu damuwa, za mu zo insha Allah. Kashe wayar yayi kafin ya ce, Muhammad baka isa ka saka ni kunya a cikin al'umma ba. Wannan neman matan naka ba a gidana ba. Wallahi ƙarshen watan nan ko mutuwa kake sai an ɗaura aurenka da Salma da kuma Aisha. Sai mu ga ta neman matan. Shi kaɗai yake tunanin shi a ransa har lokacin tashi daga aiki yayi ya bar ofis ɗin. A gaban miro tana kwalliya mamanta ta shigo ta ce, Salma ki je abban ku yana kiranki. Wai ma kwalliyar da kike ɓata lokaci kina yi a banza, ki bar ta ki tashi. Mama gidan su Safna zani idan na gama da Abba. Ficewa ta yi daga ɗakin Ta shiga harkokin gabanta. Abba gani, yawwa Salma, mun gama magana da mahaifin Muhammad, satin nan za su zo da kayan auren su, sannan bikin zuwa satin sama. Ki je ki fara shiri, duk wani abu da kike buƙata ki sanar da ni kawai, domin gidan manyan mutane zaki, sai na fitar da ke kunya. To Abba, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma. Daga nan ta ɗauki key ɗin motar ta sai gidan su Safna. A falo ta tarar da Anti Maryam da Mom suna zaune. Na sallama ta shiga gidan kafin ta ƙarasa wajen Mom ta gaishe ta, ta tambaye ta ina Safna. Mom ta ce tana ɗakin ta. A ina kuka samu wannan sakaryar yarinyar marar kunya? Ƙawar Safna ce, ban san a ina ta samo ta ba. Tana zuwa nan amma ba sosai ba. Ba ta da tarbiyya ko kaɗan, kalli idonta a tsaitsaye yake. Kai anti, ba a faɗar haka, ki bar irin wannan. Hira suka ci gaba da yi suna tsara yadda bikin Safna da Shirem zai kasance. Da sallama ya shigo gidan, da mamaki Mom take kallon shi. Bai ce musu komai ba ya rufe ɗakinsa. Akan bed ya zube tare da lafiya goshinsa. Wani matsanancin ciwon kai ke damun shi, ga wani uban zazzaɓi. Anti, Muhammad kamar ba shi da lafiya, Mom ke faɗa wa Anti Maryam. Ai ɗanki ne, sai ki je ki duba ki gani, don babu abin da ya dame ni. Idan kuma cutar munafurci ne, gara tun wuri ki ce mishi ya tashi. Kai anti, ki tausaya mishi mana, don Allah baya son Safna. Anti, ko za a yi mai dole? Haba Suwaiba, ban ce kai na ƙara jin bakinki a lamarin nan ba? Eh, kin faɗi anti. Ci gaba da saɓa mini yayi miki kyau. Tana kaiwa nan ta bar wajen. Salma kuwa a kwance ta tarar da Safna, ta ce, "Sis, tashi dan Allah." Salma, ke ce a gidanmu? Eh, zuwa na yi na faɗa miki aure na sati mai zuwa. Allah ya kai mu, Allah ya sa a yi da mu. Maganar anko fa? Ki kira Farida, kin ga ta fi ni sanin irin waɗannan abubuwan. Eh, kuma haka ne, bari na je ko tana gida, ta faɗa tana ciro wayarta don kiran Farida. Hello Farida, kina gida ne? Eh, ina nan, lafiya dai ko? Don ba ƙaramin mamakin ganin kiran Salma ta yi ba a wannan lokaci. Lafiya lau, bari yanzu zan zo. Ta kashe kiran ta ƙara gyara mayafinta ta ce, tashi mu tafi gidan su Farida. A'a, ki je ki ɗaya, Anti Maryam ba za ta bari na fita ba. Salma bata ƙara cewa ko uffan ta bar gidan. A gidan su Farida Salma ke ba da labarin abin da ya faru da Safna. Farida ta ce, ke dan Allah malama, baki fahimta ba ne, ai Safna bakin ciki take miki dan zaki ci gaba ki bar ta. Kuma fa gaskiyar ki, bari ki gani ma na goge nambar ta zan yi yanzu ta yadda ko kira ta yi ba zan ɗaga ba. Haka Farida ta ci gaba da cusawa Salma tsanar Safna a cikin ranta har magariba kafin ta bar gidan. Abban Shirem ne ya kira sa a waya, bayan ya ɗaga sun gaisa ya ce, Muhammad, ka biyo jirgi ka dawo gida gobe gobe, kuma ita ma Hajiya ka sanar mata. Bai jira mai zai ce ba ya kashe wayar. Fita ya sanar ma ummin shi ta fara shirin tafiya don gobe za su tafi. Shi dama wani aiki ne ya kawo su, kuma tun ranar da suka zo ya ƙare kayansa. Haka suka tafi, duk zuciyar Shirem a dagule take. Saukar su ƙasar kenan bayan sun ƙarasa gida sun huta. Mai aikin Ummi ta zuba musu abinci, Shirem kam kasa ci yayi. Ummi ta kalle shi ta ce, Muhammad, me na ɗaga hankali dan na ce ka auri ‘'yar uwarka? Ni mahaifiyarka ce, ba zan zaɓar maka abin da zai cutar da kai ba. Muhammad Shirem, kana kula da ita tun yarintarta, me zai faru idan ka ci gaba da kulawa da ita har girmanta? Kuma ka san sarai Safna ba ta da cikakkiyar lafiya, mijin da zai kula maka da ita a wannan yanayin babban tashin hankali ne. Ka bar ɗaga hankalinka don Allah mai son. Sosai nasihar mahaifiyar shi ta ratsa mishi zuciya, ya ji duk wani fushinsa ya yaye. Da dare har yayi shirin kwanciya bacci, Abba ya kira shi, gaishe da shi yayi kafin ya zauna akan kafet ya ce, Abba, gani na zo. Muhammad Shirem kai ya ɗaga ya kalle shi kafin kuma ya sake mayar da kansa ƙasa. Lokacin baya na yi maka magana ka yi aure ka ƙi, Muhammad. Shekarunka sun kai 32 amma ka ƙi. Abin haushi Muhammad, sai na kama ka kana neman mata. Abin ya mini ciwo sosai, haka na haƙura na zuba maka ido. Bayan na maka kashedi ko ka daina halinka ko kuma ka yi aure, amma ka yi biris da magana ta. Shiru yayi yayin da hankalin Shirim ya tashi, ya rasa abin da ke mishi daɗi, domin wannan maganganun na mahaifinsa sun fi mishi kama da mai ɗaukar mataki. Tun da kai ƙaramin yaro ne, na shirya ɗaukar mataki a kanka domin na lura baka san ciwon kanka ba. Ka fara shirin tarbar.
Matanka nan da sati ɗaya. Abba, aure kuma? Kuma ma nan da sati? I, rana ɗaya zan aura maka mata biyu, sai na ga ta zuwa neman mata tunda kai ka zama ɗan akuya, duk wanda ka gani so kake. Please Abba, halina zan daina, amma ka bar wannan maganar. Bai kai ƙarshen maganarsa ba Abba ya katse shi. Rufe min baki, ni ba mutumin banza ba ne. Na riga na yi magana da iyayen yarinya, ya rage naka ka zaɓi ko nan zaka kawo su ko kuma Nijar zaka zauna da su, ni dai babu ruwana. Abba, auren dole fa kenan? Shirem ya faɗa yana jinjina nauyin lamarin. I, auren dole ne, idan kuma ka kuskura ka ce za ka yi min musu, to wallahi duk wata badakalar da ka yi tun daga fara karatunka har kawo yanzu zan kwashe na faɗa wa Hajiya Maryam, kai har da wannan yarinyar Maisha ma. Da sauri ya ɗago kai ya kalli mahaifinsa cike da mamakin ta yadda aka yi ya san wannan magana. Ya san alaƙar su da Maisha. Bai ce komai sai ya ce, Allah ya kai mu sati mai zuwa, kuma a Nijar ɗin za mu zauna. Abba ya ce, daidai ya fi maka, za ka iya tafiya. Mu kwana lafiya Abba. Har ya kai bakin ƙofar ɗakin Abba ya ce, ka biya kuɗin sadaki da lefe ɗin yaran mutane, domin ba ni zan je na biya maka sadakin ba, don a halin yanzu ko ni ubanka ka fi ni dukiya. Cike da takaici da tashin hankali Shirem ya ma rasa abin da ke yi mishi daɗi ya ce, da safe zan maka transfer. Washe gari tun bayan sallar asuba Muhammad Shirem bai rufe idonsa ba, tunanin halin da yake ciki yake ta yi sosai, hankalinsa ya tashi. Alhaji Imran ne ya tarar da Anti Maryam bayan ya dawo daga masallaci, ya shiga ɗakinta. Ta gaishe shi ya ce, Hajiya Maryam, ki buɗe kunnenki da kyau ki ji ni. Na shirya yi wa Muhammad aure, har mun yi magana da iyayen yaran. Ta faɗi da mamaki a muryarta, domin dai da an ce yaran ta san sarai ba magana ba ce ta mutum ɗaya, sai dai biyu ko uku. I, domin mata biyu zai aura, to ina son ki yi mishi magana sai ku tsara yadda bikin zai kasance. Alhaji, abin yayi tsauri, har mata biyu? Ko wani laifi shi Muhammad ɗin yayi maka? Ba wani laifi da yayi mun, dama ai na faɗa miki idan na tashi ɗaukar mataki akan shi ba zai yi muku kyau ba, daga ke har shi. Tun yaushe nake bin kansa yayi aure yaƙi, yayi biris da magana ta. Alhaji, akwai matsala, ta faɗa domin sai yanzu ma hankalinta ya kawo kan maganganunsa. Matsalar me kuma? To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Dambarwa.